Lafiya. Ɗan sanda na cikin jama'ar duniya, to a ba shi haɗin kai domin kariya. Yadda ku nake al'umma baki ɗaya, sai da haɗin kanku ne za a yi kariya, sai da haɗin kanku ne za a yi gaskiya, sai mun yarda mun zamo guda ɗaya. Ɗan sanda abokin al'umma ne, mu taimake shi don samun kariya. Ɗan sanda. Ɗan sanda abokin al'umma ne, mu taimake shi don samun kariya.
Nan ne gidan su Balela?
Eh, nan ne.
Kaffa ka nuna mana gidan da ba gidan ba ne.
Ina zaune a nan fa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Yawwa. Ha? Shine. Maliman. Lafiya?
Lafiya kalau, Balele. Kwantar da hankalinka. Hedkwatan 'yan sanda za ka je domin ka amsa tambayoyin da za su yi maka akan yadda ka jagoranci aka tada hankali tsakaninmu da abokan zamanmu.
Haba maliman, me laifi na a ciki? Su ne suka kashe min karnuka na fa.
Baballe, yanzu har so kake ka ce ran karnuka ya fi ran ɗan adam? Kai ku ka san waye ɗan adam? Saboda girman ɗan adam, duk halin da Allah ya yi, ba wanda Allah ya girma irin ɗan adam. Kai bari ka ji Balele, saboda girman ran ɗan adam Allah ya saukar da shari'a, ya kuma sa shari'an nan aka bi ta mataki mataki don ya kare ran ɗan adam. Amma ka ɗauki wannan mataki aka rasa dukiya da rayukan al'umma, wannan laifi ne babba har a wajen Allah. Ofisa, gashi.
Sergeant, arrested.
Ɗan sanda. Ɗan sanda abokin al'umma ne, ɗan sanda ya yi kira da zaman lafiya. Ɗan sanda na cikin jama'ar duniya, to a ba shi haɗin kai domin kariya.
Ofisa, kaga daga yau mun daina ɓoye duk wani mai laifi da yake cikin al'ummarmu. Duk wani mai aikata laifi, ko ɗan wane ne ko ɗan gidan waye, to lokaci ya yi da za a bayyana shi, a haɗa shi da hukuma. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka muku da alheri.
Liman, wannan abu da kai, ka yi namijin ƙoƙari, kuma mun sara ma akan wannan abu da kai, ba don komai ba, domin abin da yake wahalar da hukuma kenan. Mai laifi yana tare da ku, ba za ku bayyana shi ba, saboda ɗanku ne, ko kuma ɗan abokinku ne, ko kuma kunya, ana cutar da ku, ana cutar da al'umma. To wannan abu mu kuma a shirye muke da duk inda muke mu ba ku haɗin kai akan duk wanda kuka san terrorist ne. Mu kuma mun a shirye muke da mu ba ku haɗin kai da ƙarfin gwiwa. Mun gode.
Allah ya saka muku da Wannan lokacin ya wuce.
Mun gode. Thank you, Liman.
Allah shi taimake.
Mu kuma mun a shirye muke da mu ba ku haɗin kai da ƙarfin gwiwa. Mun gode.
Allah ya saka muku da Wannan lokacin ya wuce.
Mun gode. Thank you, Liman.
Allah shi taimake.
Ɗan sanda.
Mu kuma mun a shirye muke da mu ba ku haɗin kai da ƙarfin gwiwa. Mun gode.
Allah ya saka muku da Wannan lokacin ya wuce.
Mun gode. Thank you, Liman.
Allah shi taimake.
Ɗan sanda.
Mu kuma mun a shirye muke da mu ba ku haɗin kai da ƙarfin gwiwa.
He's the one. He's the one. Hold him, hold him. Hey, Jesus! He's the one.
My pastor, why you bring me to this?
Come on, take him. Thank you, Pastor. Thank you, Pastor. Thank you, thank you. God bless you. God bless you. Thank you. Thank you.
Ɗan sanda. Ɗan sanda abokin al'umma ne, mu taimake shi don samun kariya. Ɗan sanda abokin al'umma ne, mu taimake shi don samun kariya. Ɗan Sanda abokin al'umma ne, mu taimake shi don samun kariya. Ɗan sanda abokin al'umma ne, mu taimake shi don samun kariya. Ɗan sanda abokin al'umma ne, mu taimake shi don samun kariya. Sanda abokin al'umma ne, mu taimake shi don samun kariya.
To, babban dalilin da ya sa na tara ku a matsayinku na shugabanni masu faɗa aji, saboda ya zama wajibi ku shiga masallatai da coci-coci ku sanar da al'umma wannan tashin hankula da ake fama da shi ba abin da zai yi mana na ci gaba, sai dai ya haifar da ɗa mara ido. Zub da jini da ake yi ba daidai ba ne, ƙin juna, rigima na ƙabilanci da makamancin haka duk ba daidai ba ne. Wannan shine dalilin da yasa na ga cewa ya kamata da ni da abokan aiki na sauran jami'ai mu zauna da ku mu kuma tattauna wannan matsalar. Hukumar 'yan sanda ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Abubakar Adamu, shugabanta, a shirye take koyaushe ta fito ta ba da haɗin kai wajen ganin cewa duk wani mai aikata laifi an kawar da shi. Wannan shine makasudin dalilin da ya sa muka haɗu da ku don mu tattauna mu kuma samu fahimta akan haka. Duk inda mai laifi yake, a shiga a nuna mana shi, mu kuma in Allah da za mu iya bakin ƙoƙarin mu ga cewa a matsayin mu na hukuma mun ɗauke shi mun kai shi gaban kotu, an gurfanar da shi daidai da laifin da ya aikata. Na gode muku sosai.
Ranka ya daɗe, kamar yadda ka faɗa, saboda girma da mahimmancin zaman lafiya, shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya la'anci duk mutumin da zai tada fitina. Kuma addinin Musulunci addini ne na lumana, na neman zaman lafiya, kuma babu tashin tashina a cikinsa. Saboda haka a shirye muke, ranka ya daɗe, mu ba ku haɗin kai da goyon baya wajen tona asirin duk wani wanda yake da hannu wajen tada hargitsi a wannan jiha tamu ta Kaduna mai albarka. Don haka ya mai girma, ina mai tabbatar maka da cewa mu a shirye muke za mu shiga cikin masallatai da cikin al'ummanmu mu kawo masu aya da hadisi wajen muhimmancin zaman lafiya da kuma tattalinta da abin da Allah ya faɗa akai da amirin da annabi ya mana. A ƙarshe ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsaya muku a inda ƙafafunku bai kai ba, ya zama ganinku a inda ganinku bai kai ba, ya shiga cikin lamarinku ta yadda kuka tsaya kuka jajirce dare da rana, kuka tsallake iyalanku don kare dukiyanmu da rayukan al'umma. Allah subhanahu wata'ala ya saka muku da alheri. Allah ya taimaki rundunar 'yan sandan Najeriya da ku 'yan jihar mu ta Kaduna. Allah ya saka muku da alheri. To ku jama'a kun ji, lokaci ya yi da wanda ba za mu iya ɓoye duk wani mai laifi ba, duk wani wanda aka san yana aikata ba daidai ba, to ko ɗan gidan wane ne ko yaron wane ne ko min gatan shi, to mu gaya ma jami'an 'yan sanda. Domin wannan 'yan sandan na yanzu a ƙarƙashin wannan jagora da kuka gani gashi da shugaban su da ya faɗa na ƙasa baki ɗaya, to aiki suka zo na tsaftace al'umma, mu taimaka musu. Kaji fasto, bismillah.
To, insha Allah mu dai Fulani za mu shiga lungu-lungu, sako-sako, duk wani Bafulatani ɗan ta'adda ba za mu ɓoye shi ba, za mu fito da shi mu ba hukuma su zartar mana da shi. Amma ina roƙo wannan gwamnatin don Allah, shanayenmu da ake kora muna so a dawo mana da shanunmu. A dawo mana da shanunmu, ga yaranmu nan sai kuka suke ba nono.
Ni ne Pastor Jibrin. Magana da duka oga ya faɗa muna nan muna ji, kuma za mu ba shi goyon baya 10 da 10. Kuma duk inda ɗan ta'adda yake za mu shiga sako-sako mu nuna shi, ko ya fito a addinin mu Kristan za mu nuna shi. Mu ba ruwanmu da wani yana addinin mu yana abin da bai da kyau mu ɓoye shi, duk inda yake za mu fitar da shi. Kuma za mu bi sako-sako, coci, birni da ƙauye, mu yi wa'azi.
Mu fahimtar da su ta'addanci bai kawo ci gaba a ƙasa. Don haka in Allah ya yarda, ta'addanci ya riga ya end a jihar Najeriya gaba ɗaya da Kaduna.
Allah ya tabbata mana zaman lafiya a wannan jihar tamu mai albarka.